Ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa da kiyayewarsa subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ya shiryar da shi. Allah ka shirye mu tafarkin ka madaidaici. Masu biye da mu a cikin wannan shiri namu na a Juma'a Alhamis, kamar yadda muka saba, muna gabatar da wannan shiri daga nan cibiyarmu ta Darus Sunna Foundation, mu'assasatu Darus Sunna Nabawiyya, da misalin ƙarfe 4:30 zuwa 5:30. In kuma da lokaci, mukan ba da dama a kirawo mu a waya domin a ƙara bayani ko a yi tambayoyi. Kuma insha Allah muna a yau za mu tashi a wancan satin magana akan koyi da annabi shine mafita, shine darasin namu yau. Kusan mun yi halka kusan 10 a kai, kuma za mu yi magana akan mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallama da masu yi masa hidima da kuma yaran gida. A wancan mako mun yi magana akan mu'amalar annabi alaihi salatu wasallam da sahabbansa, sai kuma muka yi bayani cewa ita magana akan sahabbai za mu ware masa lokaci, don muna da halka kusan 50 akan suwaye sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka wancan tsakurowa muka yi, amma muna da halka akan sahabban annabi yardaddun Allah, wanda akalla zai ɗauke mu zan halka kusan 52, wato na tsawon shekara guda kenan, wanda za a dinga yi mako mako. Za mu fayyace suwaye sahabbai da darajarsu da matsayinsu da karkashe-karkashensu da kujerar da kowa yake kai da irin gudunmawa da suka bayar a ɓangarori daban-daban. Kuma a cikin wannan ne za mu zaɓi sahabbai guda 20, 10 waɗanda aka musu bishara da gidan aljanna da kuma 10 waɗanda suka yi wani ayyuka na musamman, mu ba da misali da su a cikin wannan shiri in Allah ta'ala ya yarda. Yanzu za mu yi magana akan mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallama da masu hidima. Duk mutum Allah ya ɗaukaka shi ta hanyar ilimi, ko Allah ya ɗaukaka shi ta hanyar kuɗi, ko Allah ya ɗaukaka shi ta hanyar mulki, dole sai ya ga wasu mutane suna tare da shi, ko dai 'ya'yansa ko almajiransa ko masu yi masa hidima ko kuma masu taimaka masa. Dan duk waɗannan guda ukun suna buƙatar taimako. Waɗannan mutane da suke kewaye da mutum, musamman wani Allah ya masa arziki, za ga a gidansa akwai direbobi, a gidansa akwai masu gadi, akwai masu shara, akwai masu wanke-wanke, akwai ma masu ba fulawa ruwa da sauran ayyuka na gida da za ka ga mutum shi da matarsa da 'ya'yansa, amma sai ga sun ɗauki masu hidima wajen mutum 20, ko akwai aikin da yake a gidan. To waɗannan su ake kira khadam. Kuma za mu ga a wasu yankuna da Allah ma ya ba mutane arziki da yawa, komai ma sai kaga akwai mai yi. Matan ba sa komai, masu gidan kuma su suke yin komai. Sai ga an nemi masu taimako da yawa sun kewaye mutane. To me matsayin addinin musulunci akan mu'amala da irin waɗannan mutanen da suke tare da kai ko kuma suka zama suna kusa da kai? To annabi alaihi salatu wasalam ya buga kyakkyawan misali ya wajen mu'amala da masu hidima da barori da kuyangi, ta nuna tausayi da jin ƙai da kuma sauƙaƙa musu, saboda shi ya fi kowa kyan hali alaihi salatu wasalam. Za mu ba da misali na farko da Zaidu bin Haritha, wanda shine kyakkyawan misali na wanda ya zauna a gidan Annabi alaihi salatu wasalam tsawon shekaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam masa aure, ya aura masa Umma Aiman Albarakatul Habashiyya, har kuma suka haifi ɗa aka sa masa Usamatu bin Zaid. Da Usamatu bin Zaid da mahaifiyarsa Ummu Aiman Albarakatul Habashiya da babansa Zaidu bin Haritha, waɗannan 'yan gidan manzon Allah ne alaihi salatu wassalamu. To shi masu sira su rawaito mana cewa akwai Su'uda bintu Tha'laba. Su'uda bintu Tha'laba ita ce mahaifiyar Zaidu bin Haritha. To lokacin akwai yaƙi da yake tsakaninsu da wasu ƙabilu, saboda haka sai ya zama an kai musu farmaki. A wajen wannan farmaki da aka yi, sai aka ɗauke mata ɗa Zaidu bin Haritha, yana ɗan ƙarami. Kuma da aka ɗauke shi sai aka kashi kasuwan Ukaz, suku Ukaz. Kasuwan Ukaz nan ne ake sai da bayi da sauran kayayyaki na mu'amala yau da gobe. Sai shi kuma akwai wanda ake kiransa Hakimu bin Hizam. Shi kuma Hakimu bin Hizam yana da alaƙa da Nana Khadija. To sai ya ga yaro mai nutsuwa kuma gashi za a sai da shi. Na haka sai ya siyo shi dirhami 400, ya zo ya kai ya bawa Nana Khadija shi. To lokacin da ita Nana Khadija Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, sai ta kuma sai ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Shi a matsayin ya dinga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Da shi kuma can babansa Harisatu bin Sharahil, shi kuma yana can yana ta neman ɗansa ruwa a jallo, ina ɗana Zaidu, ina ɗana Zaidu, yana ta neman sa, har ma yayi waƙa yake cewa bakaitu ala Zaidin walam adri ma fa'al ahayyun fayurja am atadunahul ajal, fa wallahi ma adri wa inni lasailun agalaka ba'di sahlu am galaka jabal. Yana cewa bakaitu ala Zaidin, na yi kuka a bisa ɗana Zaidu, walam adri ma fa'ala ahayyun fayurja, ban san me ya faru ba, ɗana yana da rai ne in fatan dawowarsa, am ata dunahul ajal, ko mutuwa ta riske shi. Yana waƙa yana neman ɗansa. Ce tu zakiri ne shamsu, rana tana fita, tana tunatar da ni ɗana, in na ga rana ta fito sai in tuna ɗana kamar zai dawo, in rana ta faɗi sai in ji kamar ɗana ba zai dawo ba. Sai ce wallahi ban sani ba, wato ina yin tambaya, shin tudu da ya halakar da kai ko kuma dutse a bayana? To ana nan sai labari ya ishe, sai wasu ƙabila daga Kal sai suka zo suka yi aikin haji, ko irin wanda suke a zamanin jahiliya, sai ko suka yi ido huɗu da Zaidu a Maka. Zaidu ya gane su, ya gane su ma suka gane shi. To shi Zaidun sai ya ba su wasu baituka, ya ce ku je ku karanta babana wannan. Yana cewa uhinnu ila ahli wa in kuntu na'iya fa inni qatinul baiti indal mashairi fa kuffu anil wajdi allazi qad shajakumu wala ta'amalu fil ardi nassal aba'iri. Yana cewa ina yin bege in koma gida, duk da na yi nisa da gida amma ina bege, amma fa ina zaune a nan ɗakin Allah mai alfarma. Da haka ku daina baƙin ciki, ku yaye damuwarku, kan ma ku wahalar da kanku ku zo nema na, ma'ana ina inda nake cikin aminci. Saboda haka da iyayensa suka samu wannan labari sai suka yo gayya, suka ɗebo kuɗi mai yawa, suka zo da nufin su zo su fanshi ɗansu, tunda dama sun neme shi ruwa a jallo sun rasa. Saboda haka sai suka ɗebo kuɗi mai yawa, suka zo suka sauka a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka ce mun zo mai gidan nan, mun zo da Allah neman alfarma ne, akwai ɗanmu da yake yaron gidan nan ne, kuma an tsaye da shi a matsayin bawa kuma ba bawa ba ne. Saboda haka mu iyayensa mun zo mu ba da fansa, ko nawa ake so a ba mu ɗanmu. Da suka zo gida sai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana masallacin harami. Sai suka zo wajen Annabi alaihi salatu wasallam suka ce ya kai ɗan Abdul Muttalibi, ya kai shugaban mutanensa, ku ne kuke ba wa mutane kariya a ɗakin Allah, don haka kuma kun kasance kuna ‘yantar da bayi, kuna ciyar da masu jin yunwa. Suka dai faɗi maganganu masu daɗi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda zai ja hankali a ba su dama su fanshi ɗansu. Suka ce mun zo muku, akwai ɗanmu yana bauta a hannunku, don haka mun zo ku yafe, ku kyautata mana wajen mu fanshe shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce to ko in ba ku zaɓi? Suka ce wani zaɓi za ka ba mu? Ya ce zan kirawo shi in ba shi zaɓi shi ɗan. Idan ya zaɓe ku sai ku kama hannunsa ku tafi. Idan ya zaɓe ni to ni kuma sai ku bar shi ya zauna tare da ni. Suka ce kai, amma dai mu taɓa jin kalma mai daɗi irin wannan ba. Mutum ya kama ɗanka ko kuma an kama ɗanka an siyan masa a matsayin bawa, har kuma ya ce wai yaron nan wai a kira shi a bashi zaɓi da ya zauna a gidansu ko ya zauna a inda wato kamar a matsayin bawa yake. To su a zatansu ai Zaidu ya zo da gudu zai zaɓi babansa da babarsa ya ajiye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ku gane wannan ya faru ne tun kafin Annabi alaihi salatu wasallam a bashi annabta ko a bayyana annabtarsa. Raka aka kirawo Zaidu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirawo Zaidu bin Haritha, ya ce masa wannan waye? Wannan ma waye? Ya ce wannan sunansa Harisatu bin Sharahil, shine babana. Wannan kuma Ka'ab bin Sharahil shine kuma ɗan uwan mahaifina. Sai ce to na baka zaɓi, ko ka tafi tare da su, in ka ga dama ka zauna tare da ni. Na baka zaɓi, ka zaɓi inda kake so. In kana son ka tafi ga hanya nan, ba sai an biya ko kwabo ba, ba sai an biya fansa ba, sai an biya kuɗi ba, kama hannunsu ku tafi. In kuma kana son zama da ni to sai kai musu bayani. To shine sai Zaidu ya ce babansa yana kallonsa da amminsa, ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kalli babansa da amminsa, ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kalli babansa da amminsa, sai ce na zaɓi in zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zan zauna. Sai babansa ya ce ya Zaidu, ya za ka zaɓi bauta akan ‘yanci?
Kuma ka fifita wani mutum a duniya akan babanka da amminka da garinku da mutanenka. Sai ya ce wallahi na ga wani abu tare da wannan mutumin lokacin ba annabi sallallahu alaihi annabta ba. Yace ko ba zan rabu da shi ba har abada. A nan gurin ana riƙo na kamar ɗan da aka haifa, kuma ana mutunta ni, ana girmama ni, ana komai tare da ni. Babu bambanci tsakanin ɗan gida da yaron gida. Babu bambanci tsakanin wanda aka haifa da baƙo. Wannan gidan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ka shiga ba za ka ga kowane irin bambanci da za a nuna maka kai baƙo ne ko yanzu ka zo ko yanzu ka sauka ba. Saboda na zaɓi in zauna a wannan gidan. To sai mahaifinsa ya ce to tun da dai ka zaɓi ka zauna a nan, to na tabbatar abin da ka gani ya fi abin da za ka je ka tara a garinmu. Saboda haka ni ma na yarda maka ka zauna ma dinga ziyartar juna. Saboda haka aka rungumi juna, aka yi wada'i. To wannan abin da Zaidu ya yi, shi ma Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ji daɗi. Sai ya kama hannun Zaidu bin Harisa, sai ya tafi da shi inda Qurayshawa suke taruwa majalisarsu. Sai ya kama hannun Zaidu ya ɗaga, ya ce ku zama shaida, wannan ɗana ne, zai gaje ni, zan gaje shi. Wannan dama kuma Laraba suna ana kiransa tabanni, da haka nan sai ake kiransa Zaidu bin Muhammad. Abdullahi dan Umar yana cewa da muka taso muna yara, mu ba mu san Zaidu yana da wani uba ba, mun ɗauka ɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Haka da Zaidu bin Muhammad muka san shi. Haka muke ta kiransa. Har sai lokacin da aka zo aka ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum bid-din wa mawalikum. Haka muka ci gaba da kiransa Zaidu bin Muhammad. Har sai da wannan aya ta sauka ta hana ka dinga kiran ɗan da ba kai ka haife shi ba da sunan wato ɗanka ne. Don haka aka zauna a haka. To muka kalli wannan kissa wanda a cikin Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad juz'i na 3 shafi na 42 da Al-Isaba fi Ma'rifati Sahaba na Ibn Hajar juz'i na shafi na 392 da kuma Al-Akhbarul Mawqufat shafi na 188 duk sun kawo wannan kissa ta Zaidu bin Haritha akan wannan abu da ya faru na fifita zamansa a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ma a sahabbai kaf babu wanda Allah ya kama sunansa Alqur'ani sai Zaidu bin Haritha. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Kuma Allah ta'ala ya tabbatar cewa Zaidu bin Harisa ya taɓa yin bauta, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya tashi. Iz taqulu an an'ama Allahu alaihi an amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah. Saboda haka kaga kenan za mu duba darussa kusan guda 8 a cikin wannan kissa ta Zaidu bin Haritha da zamansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko shine al'adar Larabawa kafin zuwa musulunci akwai hare-hare da faɗan daba ɗinnan da ake yi, da kuma ana kidnapping. Suna yin kidnapping, suna yin harkar daba, suna yin jagaliya, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hana. Amma duk waɗannan abubuwan ana yi. To daga cikin wannan jagaliya, idan an kai hari wani gari aka ci su da yaƙi, to da matansu da 'ya'yansu duk sai a kame su a mai da su bayi. To abin da ya faru kenan ga Zaidu bin Haritha lokacin da mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta kai ziyara gidansu, kuma lokacin an kawo hari aka fizge shi, aka zo aka siyar da shi a kasuwa. Sannan kuma na biyu, sun ɗauka cewa duk wanda irin wannan ƙaddara ta faɗa masa, in dai an ci ku da yaƙin, to kai kanka ka yadda ka zama bawan. Sannan waɗanda suka karɓe ka su ma sun karɓe ka a matsayin bawan. Sannan ƴan uwanka ma suna jin yanzu bawan ne, in ana son a fanso ka sai dai a amfani da kuɗi a fanso ka. Sannan abu na uku shine ana cinikin mutane a daɗin ma. Wato akwai kasuwa ta sai da mutane. Sai da musulunci ya zo ya ce fakku raƙaba, ya ta ziga mutane, ta kwaɗaitar da su a kan su dinga siyan bayi, suna ‘yantar da su, su hana su bauta. Ko laifi aka sai Allah ce fatahariru raqaba, wani gurin fatahariru raqabatin mu'mina, fatahariru raqaba, fakku raqaba. Kaga Allah yana ta gaya mana cewa mu fansar da bayi daga bauta, mu fansar da baiwa daga bauta, mu fansar da bawa daga bauta, ko musulmi ne a wani gurin ko ba musulmi ba ne a wani gurin, tunda ba sa kaidin musulunci ba. Fatahariru raqabatin iya wannan can ko fatahariru raqabatin mu'minatin. Saboda haka wannan al'ada ce daɗaɗɗiya, ba a san wa ya fara mai da mutane bayi ba a tarihi, amma dai an yarda cewa lokacin da zalunci ya ƙarfi a cikin al'umma ne wasu suka mai da wasu abin siyarwa.
Tunda ai Allah ya halicci mutane ne duk 'ya'yan Annabi Adam. To ya aka yi wani kawai ya zo ya kai wani kasuwa ya siyar, ya mai da shi abin siyarwa? Wani abu na huɗu shine yadda girmamawa take a wancan tsakani. Cewa daga cikin kyaututtukan da ake wa mace in za ta yi aure ko ta yi aure shine a bata bawan da zai dinga mata hidima. Shi yasa wancan ɗan uwa na Khadija da ya je kasuwa ya ga an kasa Zaidu ana siyawa, kuma iya ba da hankalinsa, Hakim bin Hizamin ya ba da hankalinsa, sai ya siyo shi ya zo ya ba Nana Khadija. Sannan matsala ta biyar, ita kuma Nana Khadija da yake mace ce mai hankali, mace ce mai ilimi, mace ce mai hikima, mai azanci, mai hangen nesa, da ta ga yaron nan yana da nutsuwa, yana da hankali, ta kuma ta ba wa mijinta ya dinga taimaka Annabi sallallahu alaihi wasallam cin ayyukan gida, musamman kuma ganin cewa ma Allah bai azurta su da 'ya'ya maza da suka yi rayuwa mai tsawo ba, duk mafi 'ya'yansu sun rasu ne suna ƙanana. Da haka sai ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake masa wato ainihin hidima. Sannan matsala ta shida shine yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake riƙe ɗan riƙo, wanda yanzu a wannan zamanin riƙe ɗan riƙo yanzu wahala yake sha. Idan ka kawo ɗanka matarka ta riƙe ma, in dai ba ita ta haife shi ba, ko ɗan ƙaninka ne ko ɗan wanka ne ko ɗan wata matar taka ne da kuka rabu ko ta rasu, to in ba imani ne ya ratsa mace sosai ba, wallahi sai ya sha jibga, sai ya sha duka, sai ya sha wulaƙanci, sai ma an hana shi miya. Yasa ake cewa mai uwa a gindin murhu. Tuntuni Bahaushe ya gano wannan mummunar al'adar, har yake take da cewa ai shi wane yana da uwa a gindin murhu, har ya zama karin magana cewa idan uwarka tana kusa da murhu, da miyarka ta ƙare sai ta ƙara ma. Amma in ba ka da uwa, murhun kuma shine gidan, ba wai murhu na girki ba, murhu na tana auren babanka. Saboda haka in babaka tana tare da babanka, kaga da ka ce ba miya sai a je a ƙaro maka. Amma idan ta bar gidan ba ta nan, to shikenan, kai kuma yanzu sai abin da Allah ya yi. Ba dole ba ne miya ta ƙare, in ma ka ci sa'a ka samu tuwon, ba ma miyar ba tukunna. Sannan kuma za ka ga wasu su za su kawo ‘yan uwansu gida, su kawo ita matar inda ɗanta ne da ta haifa a wani gida, ko kuma ɗanyarta ko ƙanwarta, ko kuma cikin danginsu, in ya zo gidan za ka ga an masa riƙo, ana ci da shi tuwonka, ana ba shi gurin kwanciya mai kyau. Amma kai mai gidan in ka kawo naka, an dinga masa wulaƙanci kenan. Akwai matan da suke da wannan al'ada, amma ana samun 'yan kaɗan da za ka ga cewa suna da riƙon amana, suna da mutunci, saboda shi riƙe ɗa baka san me Allah zai mai da shi gobe ba. Ta yiwuwa kai masa wulaƙanci kuma ya zo ya samu ɗaukaka. Kuma ta yiwuwa natan da take ba abincin, take musu gata, su Allah bai ɗaukaka su ba, wanda take wulaƙantawar sai kuma Allah ya ɗaukaka su. Saboda haka wannan saƙo ne, wasiƙa ce zuwa ga matan da ake ba su riƙon ‘ya'ya ko marayu ko kuma ‘ya'yan kishiya ko ‘ya'yan miji ko ‘yan uwansa, ku dinga yi musu mummunan riƙo kuna ga naku. Wallahi ina gaya muku gaskiya cewa ba dole ba ne nakun su zo su wuce waɗannan. Kuma na sha gani, na sha ji, kuma an sha kawo magana ma gabana na yaron da aka masa wulaƙanci a baya kuma Allah ya ɗaukaka shi, ya zo kuma yana riƙe waɗanda suka yi masa wulaƙancin har suna jin kunya akan abubuwan da suka yi masa kafin Allah ya bashi wannan ɗaukakar. To saboda haka a daina wulaƙanta yanki ‘ya'ya da aka ba ku riƙo. Sannan abu na wato bakwai shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wani hali da ba taɓa ganinsa ba a duniya. Zaid bin Harisa siyo shi aka yi a kasuwa. Aka siyo ma Nana Khadija. Nana Khadija ta ba manzo Allah sallallahu manzo Allah kuma ya riƙe shi a gida ya mai da shi ɗansa. To saboda irin riƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa Zaid bin Harisa, da iyayensa suka zo da kuɗi su fanshe shi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu magana fansa, in ɗanku ya yarda ya bi ku, ni ma na yarda. Ba a taɓa ganin wannan ba, saboda iyayen har sun ji daɗi suka ce kai, amma ba su taɓa ganin wani abu mai ɗaura kai mai ban mamaki irin wannan ba, don sun san ba yadda za a yi Zaidu yana ganin babansa, yana ganin wan babansa zai koma garinsu cikin ƙabilarsa kuma kyauta kyauta ya zaɓi ya zauna a inda ba shi da dangin iya ba na baba. To amma shi kuma yaro ne mai hankali mai zurfin nesa, yadda ya ga take-taken zama a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga irin haske da annuri da albishir da bishara, ya san cewa akwai wani babban abu da zai faru nan gaba. Saboda haka yi amfani da hankalinsa da basirarsa. Shi yasa da iyayen suka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to yanzu kai Zaidu, wannan waye? Ya ce babana ne. Wannan fa?
Ya ce wani ɗan uwan mahaifina ne. Ya ce to sun zo min da kuɗi suna son su fanshe ka, amma na ce ba magana fansa a gidan nan. In dai ka zaɓi ka bi su ga hanya nan ku tafi, kuma ka zaɓi ka zauna da ni shikenan. Zaidu ya ce na zaɓi in zauna da kai. To shi yasa su ma iyayensa suka yi mamaki. Da suna mamakin in an ba Zaidu zaɓi zai zaɓe su ya tafi. To kuma da Zaidu ya zaɓi zama a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mamaki na biyu ya taso musu. Yaya Zaidu wannan wani mutum ne da zaka zauna da shi aka fifita shi? Ashe Zaidu tun ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga hasken manzon Allah, ya ga annurin manzon Allah, ya ga halayen manzon Allah, ya ga ɗabi'un manzon Allah, ya ga mu'ujizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar duk da a lokacin ba a bayyana da annabtarsa ba, amma ya san cewa akwai wani babban alheri da zai samu in ya zauna a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa wannan abin sai ya ba su mamaki. Kuma shi ma Annabi alaihi salatu wassalam sai ya nuna wa Zaidun halacci na biyu. Shine da ana zarge da shi a gidan nan ne ana masa abin da ake waɗa. To amma yanzu sai aka mai da shi official, aka mai da shi ɗan official. Kuma wannan dama al'ada ce ta Laraba, suna yin tabanni. Da ba don musulunci ya rushe tabanni ba, to da yanzu kaga yaro an jefar da shi a hanya, zaka iya ɗaukansa kawai ka je ka masa rijista ya zama ɗanka. Su Turawa yanzu suna yin wannan. Adoption suke kiransa ko? Shine adoption. Ka ɗauki ɗan wani ka je ka rubuta ya zama ɗanka. To amma mu a musulunci babu wannan. In dai sai dai ka riƙe shi a matsayin kafala, ko ka riƙe shi a matsayin daman, ko kuma a rin hazana, ka dai taimaka masa dai ya zama mutum, amma ba zai zama ɗanka da gadansa da gadanka da komai da komai ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannunsa ya je gaban Qurayshawa. Wannan kamar shine a ce shaida kenan a rubuce, tunda in manya suka ji kaga sun zama shaida, kowa ma ya ji. Shi yasa ya ce masa to ku zama shaida, ya zama ɗana, zan gaje shi, zai gaje ni. To wannan ne ma ya sa wani abu ya taso lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura ma Zaidu bin Haritha matarsa ta farko Umma Aiman Albarakatul Habashiyya, ta haifa masa ɗa Usama. Sai kuma ga Zainab bintu Jahash, ita ma babatta kuma ta ɓangaren babatta ita ma tana da alaƙa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin amma manzo Allah ta haife ta kamar ta haifi Az-Zubair bin Al-Awwam, shi ma akwai Safiya ce ta haife shi, to ita kuma Bayda'u bintul Hakim. Saboda haka sai zama tana jin ita ta wani ɓangaren Baƙuraishiya ce, sai zama kuma tana yi wa Zaida kallon asalinsa cewa ai asalinsa bawa ne aka yanta shi. Su kuma Larabawa suna jin wannan jin isar, da haka sai zaman ya ƙiwa. Da zama ya ƙiwa tsakanin Zaidu bin Haritha da matarsa Zainab bintu Jahash, sai kuma Allah ya wa Annabi sai wahayi cewa wannan sulhun da kake ta yi tsakanin Zaidu da Zainab ba zai ɗore ba. Ƙarshe Zaidu zai saki Zainab kuma kai ne za ka aure ta. To wannan abin kuma mai nauyi ne, domin aƙalla za a iya cewa za a iya faɗan abu biyu. Na farko za a iya cewa ai ɗansa ne, tunda al'ada ta nuna in ka ce in ka gaya wa duniya wani ɗanka ne ya zama ɗanka. To kuma wannan al'ada Allah yake so ya rushe a daina yin ta. Sannan na biyu, kusancinsu da Zaidu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce almajirinka ya saki mata ka aura, ko kuma kai ka saki mata malaminka ya aura, ko malaminka ya saki mata ka aura, in ba sa aka ci ba daga nan makarantar ta watse, ko ka daina zuwa makarantar ko shi ya daina zuwa. Gashi ba haramun ba ne ka auri matan malaminka in ya sake ta, ko shi malaminka ya auri matar ɗalibarsa in ya sake ta. Amma wani abun gashi halal ne, amma kuma ba a yin sa saboda ana ganin zai iya tada ƙura. Amma shi Allah ba ruwansa da ƙurar da za ku tashi, in ya ce doka a yi shi kenan a yi. Ko ƙaninka ne yanzu da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuke uba ɗaya ko kuke uwa ɗaya, in ya saki mace za ka aura? Ko wanka da kuke uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya, in ya saki mace za ka aura? A musulunci eh, a al'ada fa da zamantakewa ta yiwa ma ya ce wato dama kai kake hude mata kunni, wani ma ca zai dama can kuna soyayya, ba sai da ya sake ta ka ganta kake so ba. To shi yasa wani abin halal ne, amma saboda zai tada ƙura sai ka ga cewa an kasa yin sa. To haka nan ƙanin babanka da wan babanka da ƙanin babanka da wan babanka, duk waɗannan suka saki mace zaka iya aura. Kai ma ka saki mace wan babanka, ƙanin babanka da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, wan babanka da ƙanin babanka da suke uwa ɗaya da babanka ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babanka, duk waɗannan in suka auri mace suka saki zaka iya aura, kai ma ka saki za su iya aura. Wanda a duniya in ya saki mace ba za ka aura ba mutum biyu ne kacal, shine babanka da ɗanka. Babanka in ya auri mace Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salam. Shi ko baban naka ya shigar da kakanka, tunda shi ya haifi babanka. Amma wani ƙanin babanka, wan babanka, waɗannan duk ba sa cikin wannan lissafin. Wani ƙanin babanka, wan babanka, duk ba sa cikin wannan lissafin. Amma wanda ya haife ka, ka fito daga tsatsansa, to shi wannan ya saki mace ba za ka aura ba. Haka ɗanka da ya fito daga tsatsanka in ya saki mace ba ka aura ba. Amma za ku iya zuwa zance tare. An ga wata bazawara, ka ce wa ɗanka zo mu je kai, in ta zaɓe ka a yi da kai, in ta zaɓe ni a yi da ni. Ka ci kwalliya, ci kwalliya. Zaka ce to kin ga ni ɗana ne, ni kuma babansa ne. Kuma duk neman aure muke, kuma duk mun ganki, kuma duk muna so. Saboda haka yanzu sai ki duba, tsohon kike so akwai kuɗi, in yaro kike so akwai ƙuruciya, sai ki zaɓa. In ta zaɓi uban sai ɗan ya haƙura, yanzu ta zama babarsa. In ta zaɓi ɗan kuma sai uban ya haƙura, yanzu ta zama surukarsa. To kaga duk waɗannan abubuwa hukunce-hukunce ne da akwai su a musulunci, amma wajen aikata su ba sa aikatuwa saboda nauyin da ake ji. Kai ko maƙoci da maƙoci, kai aboki da aboki ma, na yi kes ɗin aboki da aboki da ɗaya abokin ya saki mata, ɗaya abokin ya aura, sai da abin ya zama gaba, ya zama rigima. Akwai kuma wanda ma za a yi ni na hana, saboda abokan sun taso tare, tare suka yi ƙuruciya, tare suka girma, tare suka yi karatu. Kuma daga baya shi wannan ya rabu da matarsa, kuma ta ce tana son abokin. Abokin ya kawo ta guri na cewa ai ta ce masa ai ba haram ba ne. Ni ma na ce ai ba haram ba ne, amma shawara zan ba ku kar ku yi. Ba haram ba ne amma kar ku yi. Saboda ba kowane abu ne na hala ake yi ba. Kaga yanzu duk wannan shekarun da kun ɗauka da shi, da wannan doguwar tafiya da kuka yi da shi, wallahi akan matan nan kun ɓata kenan. Kuma abubuwa da yawa za su taso. Tunda dai tare kai ne ma babban abokinsa wajen yin auren nan da sauransu. Yanzu an samu masu ziga sai su haifar da fitinar da. Amma in kuka ce za ku yi, ni ko ba zan ce kun aikata haramun ba, kuma zan kare ku. Duk yadda zan kare ku, in dai an zo min fatawa zan ce abin da kuka yi daidai ne. Amma shawara ta, ka auri wata daban, ta auri wani daban. Shi ya fi kwanciyar hankali, ya fi zaman lafiya. Amma in za ka iya daure ƙurar da za ta taso da kuma sarƙaƙƙiyar da za ta taso da harɗiyar da za ta taso, to ka shiga kawai a yi. To dai ban sani ba ko sun yi ko ba su yi ba. To sannan matsala ta takwas shine wato ita wannan matsalar auren ta girgiza duniya sosai a lokacin. To amma Allah ta'ala shi in ya saukar da doka, shi yasa Allah ma kawai ɗaura auren kan ma tsaya ana ɓata lokaci. Ta falan ma qada zaidun min hawa tsaran zawwajnakaha, zawwajnakaha. Kaga ga fi'ilin, ga fa'ilin, ga fa'ulin bihi, ga aiki, ga aikau, ga aiki, ga karɓau. Wato ga fa'ilin, ga fi'ilin, ga kuma maf'ulin bihi. Saboda haka Allah ya ce na aurar da ita gare ka. Shi yasa ma Nana Zainab bintu Jahash, dan ma kada wani ya shiga, Allah ya ɗaura auren da kansa. Dan ka san abin yanzu ba magana ce ta ko ya halatta ko bai halatta ba, ko daidai ne ko ba daidai ba ne. Allah ya ɗauki gabarar ɗaura auren ita Nana Zainab bintu Jahash. Shi yasa take gaya matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku iyayenku suka aurar da ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ni Allah ta'ala ne ya aurar da ni ga manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi da kyakkyawan misali na farko na irin ta'amulin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da masu yi masa hidima da kuma waɗanda suke kusa da shi. Sannan matsala ta biyu ta yadda manzon Allah ya mu'amala da wato masu yi masa hidima shine wato hadisin wannan sahabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, wato Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami. Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami ya ce na kasance ina kwana a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ni ke ɗebo ruwa, ni ke shara, ni ke wanki, ni ke gyara ko ina. In ma zai alwala, ni nake zuwa in kawo masa buta alwala, in yi alwala kamar da yadda Anas dan Malik yake, haka shi ma Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami yake a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wata rana saboda yadda yake wa Annabi hidima, da gaske ke hidimar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tambayi me kake so. Sai ya ce as'aluka murafaqataka fil janna. So nake na zama maƙocinka a cikin aljanna, gani ga ka aljanna. Sai manzo Allah ce to daga wannan sai me? Sai ce wannan ne kawai. Sai ce to fa inni ala nafsika bi kathrati sujud. To in haka ne Kai kuma ka ba da taka gudunmawa ta ɓangaren ka gare ni ta hanyar yawaita sujjada. Wato ka je kai ta sujjada, insha Allah aljanna za ka shiga. To wannan Imam Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 489. A wata ruwayan shi Rabi'a yake cewa na kasance ina wa Annabi alaihi salatu wasalam hidima, nakan tsaya wajen duk abin da ya shafi bukatunsa na yau da gobe, cefane ne, surfe ne, daka ne, duk abin da ake a gida, wanki ne da sauransu. Ice gaba ɗaya rana ta tun safe in na zo na fara wa Annabi hidima sai yamma. Ice wata ran ma in aka yi sallar isha sai in zauna a ƙofar gidansa, in ce wataƙila wani abu zai iya tasowa da daddare ya buƙaci wani abu kuma ba wanda zai masa wannan aikin. Saboda haka sai in zauna a nan. Ice in na zauna a ƙofar gidan Annabi ina jira ko wani abu zai taso a kira ni, sai in ji shi yana subhanallah, subhanallah, subhanallah wa bihamdihi. Ice wata rana ina nan zaune dai har bacci ya ɗauke ni na kwanta a nan. Sai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga irin hidimar da nake masa sai ya ce min, ya Rabi'a, ka tambayi me kake so. Sai ce, ya Rasulallah, a ɗan jira ni tukunna in yi shawara. To shikenan, ya ce sai na je na yi tunani, na san cewa to duk abin da zan ce a bani a duniya na san zai ƙare, ba wani abin da zai dawama a duniya, ko ni in ƙare, tunda dai ba zan ce kan na mutu ba. To kaga in ko zaka mutu ko zaka tsufa, ba za ka roƙi je kaka tsufa ba, za ka roƙi kaka mutu ba. Saboda haka to tunda ba waɗannan babu su a duniya, to kaga abin da zan roƙa dukan an bani shi a duniya a nan zai ƙare. Kenan na yi wa kaina ganganci da na roƙi abin da zai ƙare, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai roƙi abin da kake so, kai wasa. In mu ne ba mun ɗauko carbi ba don mu dinga ƙirga, na ɗaya ya Rasulallah kaza, na biyu ya Rasulallah kaza, na uku, na huɗu, na biyar, haka za mu ta lissafo su. Tunda Annabi sallallahu yake cewa ka tambaya, ai kai ma ka san an maka lamuni cewa za a amsa maka waɗannan abubuwa, kuma da Annabi ya gaya wa Allah ka san an gama. Saboda haka ya ce shi yasa na koma na yi tunani, na san duniya mai ƙarewa ce, kuma sannan ɗan abin da Allah ya bani nake rayuwa ya ma ishe ni. Da haka shi yasa na ce in roƙi lahira ta mana. Shi yasa na ce na san matsayinka a wurin Allah, da abin da ka gaya wa Allah, Allah yana jin ka. To shi ne yasa zo in gaya maka abin da ya faru kenan. Sai ce ina son ya Rasulallah ka nema min alfarma, ka nema min ceto a wurin Allah ya ‘yanta ni daga wuta ya sa ni aljanna. To sai a nan ma ce Annabi sai to me yasa ka faɗi haka? Ce ya Rasulallah, na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya, babu wani wanda ya bani wannan shawarar. Sai dai ni lokacin da kace min tambayi abin da kake so, kuma na san matsayinka a gurin Allah, sai na duba al'amarina na san duniya in na roƙi duniya ƙarewa za ta ko ni na ƙare, kuma iya abin da Allah ya rubuta min a duniya nan ba zan tsallake shi ba. Shi yasa na ce kawai bari in roƙi lahirata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawaici can kuma sai ya ce zan aikata abin da ka roƙa, aljannan nan zaka same ta, amma fa inni ala nafsika bi kathrati sujud, ka je kai kuma ka zage dantse da sujjada. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 16,143. Sheikh Albani ce Irwa'ul Ghalil juz'i na 2 shafi na 209, shi ma ya inganta wannan wato hadisi na Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami da wannan ziyada din. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da idan akwai masu maka hidima da kuka yi wata yarjejeniya da su, to ka dinga ba su haƙƙinsu akan kari akan lokaci. Hadisin Abdullahi dan Umar yana cewa ku ba wa ma'aikaci haƙƙinsa tun kafin jiɓin goshinsa ko gumin goshinsa ya bushe. Ibn Majah rawaito mai lamba ta 2443. Sheikh Albani ya inganta shi Irwa'ul Ghalil juz'i na 5 shafi na 320. Me wannan hadisi yake koyarwa? Ashe duk ƙungiyar 'yan ƙwadago da ake ta kafawa, ƙungiyar Lebo, wani wace ce ta university na me sunanta? Masu ASUU da ASUU, duk waɗannan ƙungiyoyin da suke fafutuka wajen nema wa rarrauna haƙƙinsa, ashe manzo Allah ya ware wannan a cikin kalma ɗaya. Ku ba wa ma'aikaci haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe. Wannan ya shigar da duk wasu haƙƙoƙi na ma'aikaci, sawa'un haƙƙi ne na albashi ko na allowances ne ko kuma haƙƙi ne na fansho ko haƙƙi ne na garatuti, duk wani abu ya shiga ƙarƙashin wannan hadisi. Ashe a musulunci nema wa ma'aikaci haƙƙinsa da ake yi da kuma nema wa ma'aikata kayan aiki Da kuma kyautata rayuwar ma'aikata don su samu nutsuwa da kwanciyar hankali su yi aiki da kyau. Duka waɗannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya warware su a cikin hadisi ɗaya, shine ka ba wa ma'aikaci haƙƙinsa tun kafin gumin goshinsa ya bushe. Ku ba wa ma'aikata haƙƙinsu kafin gumin goshinsu ya bushe. Da wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya warware matsalar zanga-zanga, ya warware matsalar yajin aiki, ya warware matsalar wato bijirewa wato abubuwan gwamnati. In dai har gwamnati za ta yi aiki da wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu wani ma'aikaci da zai ƙara fitowa kan titi yana zanga-zanga a bashi haƙƙinsa. Babu wani da zai duba yana buƙatar ƙarin albashi, saboda kafin ma ya nemi ƙarin gwamnati za ta yi nazari ta ga cewa rayuwa ta canza, saboda haka haƙƙin da ake ba ma'aikaci baya isassa. Ya kamata gwamnati da kanta ma ta wa ma'aikata ƙari, ta ƙara inganta rayuwarsu domin su ji daɗin yin aiki, saboda ayyukan nan nasu suke riƙe ƙasa. Kowa da aikin da yake yi wanda su suke riƙe ƙasa, su suke tabbatar da ƙasa akan tsari da nizami. So in ba a ba da waɗannan kayan aiki ba, an ba su kuɗin aiki ba, wannan zai iya kawo barazana ga zamantakewa a cikin ƙasa. Wani abu shi ma mai ƙarin mamaki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya game da wato zamantakewa da ma'aikata shine wata mata da take ƙwadagon sharan masallaci. Wannan wato hadisi Abu Hurairah ta rawaito shi. Yace akwai wata mata baƙa. In Balarabe ya ce maka mace baƙa, ga ta mace ga ta baƙa, ya nuna ba sa ɗaukan mace da daraja kuma balle ta kasance baƙa. A gurinsu baƙin namiji ma ba kowa ba ne balle baƙan mace. Yana nuna mana irin matsayinta da wada'inta a cikin al'umma cewa ba wata mata, sannan ma sunanta ma hayo ba a sani ba. A ce ma sunanta Hajiya wance ko malama wance ma ba a gano ba. Kawai imra'atin sauda da shi ta shahara, wata baƙan mata. Ba wai an faɗi wannan dan wulaƙanci ba ne, a'a, a jinsi ne da sifa. A ce maka baƙi, a ce maka mace, jinsi ne da ba dan wulaƙanci ba. Iya abin da za a iya gane ta da shi kenan. To amma wannan mata mai aikinta shine ta kasance tana sharan masallaci. Irin dai masu shara a titin nan da masu shara a gida da masu shara a kamfani, duk wanda kaji yana shara na ba wulaƙantacce ba ne, don shara babbar sana'a ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, to dama duk ma'aikaci tunda a masallacin Annabi take sharar, kaga kenan ana sane da ita. Sai ran na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga matan nan mai shara bata zo ba yadda ta saba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ina wannan matar? Suka ce, ya Rasulullah, ta rasu. Ya ce, me yasa ba ku sanar da ni ba? Sai ce, ka annahum saggaru amraha, kamar su suna ga dan wannan matar ta mutu sai an je manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sanar da shi. Sai ce, dulluni ala qabriha, ku kai ni kabarinta. Sai suka nuna mata kabar, suka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam kabarin wannan mata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je mata sallah. Sai ce, waɗannan kaburbura cike suke da duhu akan masu su, kuma Allah ta'ala yakan sa haske a cikin kabarin idan na yi sallah. Wannan hadisi Muslim ya shi mai lamba ta 956. A wata ruwayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da shi da sahabbansa, ya tsaya akan kabarinta ya kabbara. Sahabbai suka yi kabbara, ya mata addu'a, sannan ya juya. Wannan Ibn Majah ya rawaito mai lamba ta 533. Da kuma wata ruwaya ta Abi Sa'id al-Khudri a cikin Sunan Ibn Majah mai lamba ta 1244, wanda kuma Sheikh Albani ya sahaha wannan ruwaya. To kun ga Annabi sallallahu a matsayinsa na shugaba jagora jagaba na al'umma baki ɗaya, wannan bai hana shi ya tambayi wannan mata da take sana'ar yin shara a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To da haka malamai suka ce akwai mas'aloli kusan guda takwas da za a iya fitarwa daga wannan hadisi na ita wannan mata. Na farko shine mata ma ashe suna yin aikin yau da gobe, tunda mace ce kuma gashi tana share masallaci. Dan wasu a gurinsu ma suna ga mata ma ba su shiga masallaci. To ita ba ma shiga masallaci ba, masallacin take sharewa, kuma a zamanin manzo Allah, ba zamanin Imam Malik ba kale kace mazhabarsa ce, ko Imam Shafi ko Imam Ahmad ko Abu Hanifa. Zamanin mai addinin ne gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka batun ma ce mazhabar wani ta halatta, mazhabar wani ta haramta, bai ma taso ba. Dan magana Annabi ba mazhabar kowa bace, addini ne. Mazhabar wani fahimtar wani kenan, shi kuma addini ne zalla gashi.
Sau da haka wannan ya nuna mana mata suna iya yin aiki na yau da gobe wanda zai shafi taimaka al'umma, wanda daga ciki kuma akwai shara na al'umma da sauran ayyuka da suke sama da haka ko daidai da haka ko ƙasa da haka. Sannan abu na biyu, ana ba mutane aiki tun a wancan zamanin, domin da ba don aikin da take yi da sani da masaniyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kaga da za a iya cewa to ai ma wannan sharar da take manzo Allah bai sani ba, ko tana zuwa ta yi sharar ne lokacin baya nan, ko bai san tana yin sharar ba. Bil hasani ma wannan ma'aikaciya mai yin shara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san matsayin tana yin sharar, shi yasa ma da bai ganta ba ya tambaya. Sannan abu na uku da za mu koya daga wannan hadisi shine wato hukuncin tsaftace masallaci da tsarkake masallaci. Saboda haka wannan ya nuna mana dole ne a samu mai yin shara a masallaci wanda zai dinga zuwa yana tsaftace shi yana tsarkake shi, kamar da ya faɗa amma rasula bi bina'il masajid fi duru an tutayyaba tunazzaf. Annabi alaihi salatu wasallam yayi umarni a gina masallatai a unguwanni kuma a dinga tsaftace su, a dinga sa musu turare. Sannan abu na huɗu shine idan ba a ga mutum ba kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, ya kamata ko shi ya faɗi inda ya tafi ko kuma a tambayi ina yake. Idan mutum ne da aka san wayewarsa ta kai, in zai tafiya ko wani abu ya taso zai ce to fa zan yi tafiya kwana 2 ba za a ganni ba, ko kuma zan kwanta ko zan tafi guri kaza. To in kuma an san al'adarsa shi kawai tafiya yake baya sanarwa, to kaga sai a bincika a ji to wani kwana 2 da ba gan shi ba ya mutu ne ko yana nan da ransa, yana da lafiya ko ba shi da lafiya, ya tafi ne ko yana nan. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya ina wannan mata take da sauransu. Sannan abu na biyar, wani abin da kake ganin bai kai ba to a wajen Allah ya kai. Wani abin kuma da kake ganin ya kai to a wajen Allah kuwa bai kai ba. Yanzu ku duba wannan mata, hukuncin da sahabbai suka yi mata, su a ganin su sun duba matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da girmansa da isassa, cewa bai kamata a taso shi dan wannan mata ba. Sun duba girmansa, suka duba ita kuma wace ce ita. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba kuma duk da girman nasa da matsayinsa, daraja Allah ya bashi, wannan ko ba yana nufin kuma ƙananan mutane ba zai ɗago darajarsu ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato me yasa ba ku sanar da ni ba? Kowa ya tsuru tsuru suna ga ya Rasulullahi kana hutawa ne ko kaza ko kaza. Sannan abu na shida shine yana nuna mana cewa za a iya zuwa kan kabarin mutum a yi masa sallah ko da ku an masa sallah. Domin a ruwaya an nuna sahabbai sun sallace ta. Kuma dai ka san sallar sahabbai dai ba ta annabi ba, ba wacce ta fice sahabbai. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya bata ta goma shi, ya bata fansho da garatuti, ya mata alfarmar da za ta samu tsira a wurin Allah ranar alkiyama, shi yasa ya ce a nuna masa kabarinta duk da tana cikin kabarin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya yi mata sallah tana cikin kabari. Wanda wasu malamai suna ga sai an binne mutum ba a masa sallah ba sannan za a je a yi, ko kuma wani ya makara bai zo ba an riga an binne shi ya je. To dai wannan ya nuna mana an mata sallah sau biyu. Wasu ma suna kususiya Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, domin bayansa ba ƙara jin wani ya je kan kabarin wani ya yi masa sallah ba, sai irin su salatul ga'ib da ake yi. Amma duk da haka wannan ya nuna halacci, ya nuna za a iya yi wa mutum sallah ko da an binne shi a je kabarinsa a yi masa sallah. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi hikimar da ta sa ya yi haka, cewa kabarin mutane cike yake da duhu, idan an yi musu sallah to Allah yana saka haske a cikin wannan wato kabari, a samu haske a wannan kabari sakamakon sallah da ake wa mutum. Kenan zuwa a yi sallah ɗin nan yana da muhimmanci. Sannan kuma mas'ala ta bakwai kenan shine sanar da mutuwa. Kenan kaga ya kamata a sanar in an yi mutuwa a sanar. Shi yasa nan ne ma muke taya Ahlus sunna na Najeriya da sauransu bisa da dukkan ma musulmi rasuwar limamin Gwallaga Malam Ibrahim, wanda Allah ya masa rasuwa a ƙasar Masar. Kuma na ji an ce da la'asar ɗin nan a masallacin a 6 October da ke nan Masar an masa sallah. To muna fata Allah ya ji kansa ya yafe masa. Mutum ne mai haƙurin gaske. Mutum ne na san shi sama da shekara 30, tun lokacin muna zuwa 90, 93, kaga 93 an yi 30 kenan yanzu ko? 93 an yi 30 ma da ɗaya. To a lokacin na fara zuwa Bauchi, Malam Mahmud Shire ya gayyace ni, ya aiko da takarda wasiƙa, tunda ba waya lokacin.
Aka kawo min wasiƙa ta tasha cewa ana gayyata ta wa'azi rana kaza. Na je nan tashar nan ta Unguwa Uku, na shiga mota. Aka kai ni na sauka a tashar Babaye. Ya zo da babur ɗinsa ya ɗauke ni muka tafi wani guri, ko Ramin Kura yake ko ina ne a nan Bauchi dai. Bakin Kura. Muka je Bakin Kura aka yi wa'azi, daga nan kuma aka ci gaba da program. Da aka gama aka ɗauko ni a mashin aka kawo ni tasha, na hau mota na taho gida. To a tun a lokacin a wannan masallacin ma ba a gina wannan ba, na kwano ne ma. Lokacin masallacin da suke amfani da shi kamar rumfar kwano ne cikin wani lungu. Kafin lokacin da shi wannan gwamnan da ya zo na farko ɗin, Ahmad Mu'az, ina jin shi ya fara ba su wannan ƙaton filin. Daga baya dai kuma aka gina shi. To almuhim dai Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa bakin wahalarsa kenan, kuma Allah ya kyautata namu zuwa. Kenan za a iya sanar da rasuwa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me yasa ba ku sanar da ni ba? Kaga ashe kenan ana iya sanar da mutane cewa an yi rasuwa, akalla wanda yake da lokaci ya je a yi sallah da shi, wanda kuma yake cikin wata hidima ko daga nan ya yi addu'a, tunda ko an je an yi sallah ma ita ma addu'a ce. To za a iya yin wannan addu'a. Sannan matsala ta takwas shine yin addu'a ga masu hidima. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mata addu'a saboda hidimar da take. Ba dai faɗa a hadisin nan tana karɓar albashi ko ba ta karɓar albashi ba. An dai ce kawai tana yi wa tana yi tana share masallaci. Kuma ba faɗi cewa ana biyanta ko ba a biyanta ba. To dai mu za mu ƙaddara cewa ko dai ana biyanta ko kuma tana da wata hanya da take samun abin da za ta yi ta ɗau'i take ta yi ta ɗau'i, aikin agaji ne. Tana share masallaci ne kawai don ta nemi lada, ko kuma akwai wani abu da ake bata na albashi wanda take zuwa ta share masallacin da shi. To sannan kuma na tara shine wato yi wa mutum sakayya in yi abin kirki. Shine wanda gwamnati take cewa in mutum ma'aikaci ya yi ritaya a yi masa fanso, a yi masa garatuti. To inda ta tara su, babban abin da za a yi mata shine a yi mata sallah, kuma sallan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata. Wanda kuma wannan sallah ba ƙaramin alheri ya zame mata ba, domin ya ƙara tabbatar da cewa wannan mata mai imani ce. Tunda Allah ta'ala ya ce idan munafiki ya mutu kada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Haka duk wanda aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah bayan saukar wannan aya, to an tabbatar mutumin nan mumini ne, mai imani ne, musulmi ne na kware. Don Allah ya ce kada a sake wa munafikai sallah. To haka wannan mata imaninta ya tabbata tunda manzo Allah sai mata sallah. Na goma, rashin sanin sunanka ko a san sunanka duk ba shi ne muhimmi ba, me ka aikata? Yanzu wannan mata gashi malaman hadisi sun yi ta ƙoƙari su gano wai waya sunan wannan matan ma. Ba a santa da kowa ba sai Imra'atun Sauda. Imra'atun jinsi ne, sauda launi ne. An santa ne da jinsinta kawai da launinta, amma ba a santa da wani suna na musamman ba kamar yadda malaman hadisi suka faɗa. To kaga wannan yana nuna mana wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kula da mutane, yadda yake ba su haƙoƙinsu na rayuwa da kuma yadda yake a abin nan ɗinsu. To ko waɗannan hadisai guda uku da kuma hadisin Abu Hurairata wanda Imam Muslim mai lamba ta 662 cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam limamluki ta'amuhu wa kiswatuhu wa la yukallafu min al'amali illa ma yudiqu. Annabi sallallahu alaihi wasallam in kana da bawa ko kana da mai maka hidima, to kai zaka ɗauki nauyin abincinsa, kai zaka ɗauki nauyin tufafinsa, kuma ka a ɗora masa aikin da ba zai iya ba. In kuma an ɗora masa aiki da ya masa nauyi, to a taimaka masa a yi tare da shi. Da kuma hadisin da yake cewa idan mai hidima ya kawo maka abinci, shi ya je ya dafa abincin, ya sha wahalar ɗanɗana abincin, ya sha wahalar kuma zafi da tururi, tunda wanda ya dafa abinci ya gama shan tururi a hanci, ya kuma gama shan zafi da ƙoƙƙona na tukunya. To in ya kawo abincin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zauna a ci tare da shi ko kuma a ɗeba masa nasa. Kada a bar shi haka a ce shi ma shi yayi abincin kuma a ce ba zai ci ba. To wata rana ma Abu Zar an gan shi shi da yaron gidansa sun yi ɗinki iri ɗaya, asin da asin. In yayi shadda ya masa, in yayi boyel ya masa, in yayi buwa ya masa, in yayi gizina ya masa gizina. Duk shiga su iri ɗaya da Abu Zar da yaron gidansa. To saboda haka sai aka tambayi Abu Zar, to kai ai ba haka ake ba, ya kai kake masa tufafi irin naka?
Sai ya ce wato abin da ya faru, mun taɓa faɗa da wani mutum, sai na zage shi, na ce ka ganka can ɗan baƙan mace, na aibanta shi da uwarsa. To wannan abin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labari, sai ya kira ni ya ce ya Abazar, a ayyartahu bi ummi, yanzu ka tashi ci masa fuska ka zagi babarsa, innaka mur'un fika jahiliyat, kai mutum ne da har yanzu al'adun jahiliya ba su gama fita daga jikinka ba. Dama cikin al'adun jahiliya ka ɗauki kowa ba kowa ba, ai ƙabila ne, ai tubabbe ne, ai ba ɗan gari ba ne, ai ba kaza ba ne, waɗannan al'adun. Saboda haka sai ce ‘yan uwanku su ne masu muku hidima, Allah ya sanya su ƙarƙashin hannayenku, wanda ɗan uwansa ke ƙarƙashin hannunsa to ya bashi abinci irin wanda yake ci, ya masa tufafi, kuma kai ya ɗora masa aikin da ba zai iya ba, kuma ya ɗora masa ya taimake shi. To wannan hadisi shi ma akwai fa'idodi masu tarin yawa a cikin wannan hadisi da za mu yi la'akari da su. Daga ciki shine an hana zagin bayi da ma'aikata da kuma aibanta su saboda launinsu ko ƙabilarsu ko jinsinsu ko kuma garinsu. Sannan a wani hadisi an hana wato cin mutuncin iyayen wani, tunda in shi ya maka laifi mai babansa ya maka. Ta yi ko babansa ba shi kaɗai ya haifa ba, in ka zagi babansa duk 'ya'yan wannan baban. Shi yasa wata rana wani suka yi faɗa da ɗan uwansa. Sai ya ce wallahi sai in zage ka. Ya ce to ka zage ni ma ai baba ka zaga da baba da ƙabilan mu, in ka zage ni kanka zai dawo. Ya ce a zan maka zagin da babana ba zai shiga ba, babata ba ta shiga ba, kai kaɗai za ka shiga. Ya ce to yi mu ji. Sai ce la'imun atahu li'umu min indi nafsihi walam ya'tihi min jihatil ab wala um. Sai ce mutumin banza, amma ya samu banzantakan ne akan kansa, ba a wajen babansa ya samu ba, ba a wajen babansa ya samu ba, ba a gida da dangi ya samu ba, shi kaɗai je ya lalace ya zama lalatacce. To kaga wannan ya iya tsiya. To saboda haka shi yasa kada ka zagi iyayen mutum dan alhakin sai ya wuce shi kuma ya koma kan wannan. Kuma wannan ya nuna ɗabi'a ce ta jahiliya, mutum ya je ya ci mutuncin wani. Sannan abu na uku, ya kamata musulmi kada a same shi da wasu ɗabi'u daga ɗabi'un jahiliya. In kana son ka auna kanka, ka nemi littafin Masailul Jahiliya na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ya faɗi ɗabi'u sama da 100 wanda ake aikata a zamanin jahiliya, kuma ya ce ka yi ƙoƙari ka a same ka da ɗaya daga ciki. Sannan abu na huɗu, akwai kwaɗaitarwa da kyautatawa bayi da masu hidima da tausasa musu da kuma wato a biyawa mai aiki haƙƙinsa bayan ya gama aiki. Sannan na biyar, kada mutum don Allah ya bashi kuɗi ko mulki ko ɗaukaka ya dinga wulaƙanta wasu mutane. Sannan na shida, kiyayewa kan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da matsayin sahabinsa Abu Zar ya ce a duniya in banda sa annabawa babu wani mutum mai gaskiya kamar Abu Zar. Amma duk da haka da ya kuskure sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gyara masa, saboda umarni da kyakkyawa da hani mummuna na fatar baki yana shafa kowa. To sannan kuma ana iya kiran abokin zama ka ce ɗan uwana ne, kamar yadda shi Abu Zar ya kira shi ɗan uwansa ne. Ko Annabi sai yake cewa ikhwanukum khawalukum, waɗannan bayin naku su ma ƴan uwanku ne. To duk wannan yana nuna mana yadda musulunci yake ƙarfafa alaƙa ta zamantakewa da kuma al'ada ta yau da gobe da kuma kula da haƙƙin jama'a da yi da mutunta su da kuma kyautata musu da sanin ya kamata a cikin harkoki na rayuwa. To kuma sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana haƙoƙin dai na waɗanda suke hidima. In ka duba Anas ɗan Malik, ai shi ma yana cikin masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima, har Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kai ziyara gidan kakarsa yake wato ta roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙa wa Anas abubuwa. Duk abin da ɗan adam yake so a duniya sai da Annabi ya roƙa wa Anas. Ya ce Allahumma ɗawwil umrahu. To waye baya son ya daɗe a duniya? Wa aksir malahu, ka bashi dukiya mai yawa. Wa aksir auladahu, ka bashi ‘ya'ya masu yawa. Waɗannan ukun su kowa yake so a duniya: kuɗi mai yawa, ‘ya'ya masu yawa, shekaru mai yawa. Domin in kana da ‘ya'ya baka da kuɗi matsala ne, in kana da kuɗi baka da ‘ya'ya matsala ne, in kana da ‘ya'ya da kuɗi baka da shekaru ma matsala ne.
Za ka warware matsalolin shine kai tsawon rai don kai ta ganin 'ya'yan, ka ga ɗa, ka ga jika, ka ga jikan jika, kuma kana cikin wadatarka ba za ka ɗora wa 'ya'yanka nauyi ba. Dan daga cikin abin da an Allah yana so yake riƙe wa mutum, sai ka tsufa da arzikinka, mutu da arzikinka. Duk hidimar da kai wa 'ya'yanka ba za su dawo suna cewa wa zai siyo baba riga, da Allah kai ni fa na siya masa jiya, kai kuma ka siya yau, da Allah ni na siya masa kunu yau, kai ka siya gobe. Yanzu yaran yanzu ba irin na da ba ne, shi yasa ka roki Allah ka mutu da arzikinka, ka ci gaba da bayarwa, kar ka kai lokacin da 'ya'yanka ne za su dinga baka. Ƙara kai ma da kuɗinka, kowa ko kowa ya ci nasa, ko kuma ka ci gaba da kafi su arziki kai ka dinga taimakon su. Ya fi a ce kai ne zaka dawo baya 'ya'yanka suna taimakon ka. Aka samu wannan shi ma koma baya ne a rayuwa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya warewa Anas matsalar duniya baki ɗayanta, kuma ya ce wa adkhilhul jannata. In ka je lahira kuma Allah saka aljanna. An ce Anas dan Malik, wato bayan ‘ya'ya da jikoki da tattaɓa kunni, yana da ransa ma sai da aka ga wata makabarta, kaburburan da suka shafi zuriyan Anas, sai da aka ga mutum 120. Duk zuriyan Anas ne, kabari 120 da an musu lamba cewa waɗannan duk daga jikin Anas suka fito, banda masu rai fa. Iya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a lokacin Anas na da rai, sai da aka binne 120. Shi kuma sai da ya doshi 100 a shekaru. Dukiya kuwa saboda yawan dukiyarsa sai da ya koma bayan gari ya sai ƙatuwar gona, a nan ya yi gida da awakinsa da tumakinsa da shanunsa. Shekaru kuwa sai da ta kai saboda yawan shekaru ba ma ya iya yin azumi, sai dai a ciyar da miskinai a bakacin azuminsa. Wannan ya nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da wato bayi da masu ƙaramin ƙarfi waɗanda suke gidansa ko suke kusa da shi, da kuma wasiyar da ya akan a kyautata musu. A nan kuma za mu tsaya sai kuma wani mako. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara mana son Annabi da binsa, kuma ya samu cikin cetonsa da Alƙur'ani ranar alƙiyama. Allah ya gyara mana duniyar mu ta kyau, lahirar mu ta kyau. Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.